Karatun littafin Sarkin Sarakai, wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta, Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto, da fatan za ku yi sauraro lafiya. To mai sauraro, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Sarki Sahibul Khairi da Bawa Haluf da Yariya Alfila da Gimbiya Humaira suke a cikin kogon dutse inda suke jin ɗumin wuta, yayin da Sarki Sahibul Khairi ya tsura wa Gimbiya Humaira idanu, wanda hakan ya sa ta bar gaban wutan ta koma can gefe ɗaya ta shimfiɗa buzu ta zauna tana mai fuskantar gabas, sannan ta ɗauki tasbaha ta kama lazumi. Ba wani abu bane ya sa Sarki Sahibul Khairi ke satar kallon Gimbiya Humaira ba face tsananin kyawunta da ya ribaci zuciyarsa. Tun ranar farko da ya fara ganin ta ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi kuma ya rasa dalilin faruwar hakan. Abinda Sarki Sahibul Khairi bai sani ba shine ya kama da tsananin ƙaunarta da begenta ne. Haka dai su Sarki Sahibul Khairi suka ci gaba da zama a cikin wannan kogon dutsen har dare yayi sosai suka kama barci. A daidai nan muka tsaya a shirin da ya gabata, a halin yanzu kuma za mu ci gaba. A duk sa'ad da Sarki Sahibul Khairi ya farka sai ya ga Alfila da Bawa Haluf na sharar bacci abinsu, ita kuma Humaira na nan a zaune bisa buzu tana lazumi. Wani lokacin kuma sai ya ga ta miƙe tsaye ta kama na filfili. Kai a taƙaice dai Humaira bata gushe ba tana ibada har sai da ta gabatar da sallar asuba ta jira alfijir ya keto, sannan ta kwanta ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya ta yi bacci. Lokacin da gari ya waye sosai sai Sarki Sahibul Khairi da Bawa Haluf suka farka daga bacci suka ga Humaira da Alfila na bacci abinsu. Kawai sai Sarki Sahibul Khairi ya ɗauki kwari da bakansa ya rataya, sannan ya soke takobinsa a cikin gidanta da take ɗaure a ƙugunsa, ya dubi Haluf ya ce, "Zo mu tafi neman abin kalaci." Ko da jin haka sai shi ma Bawa Haluf ya yi sauri ya ɗauki nasa kayan yaƙin suka fice daga cikin kogon dutsen suka naushi cikin daji. Ba su yi wata doguwar tafiya ba suka hango wata barewa a can saman wani dogon tsauni da ke nesa da su. Sarki Sahibul Khairi ya sauri ya ɗana kwari a cikin bakansa ya saita barewar, amma sai ya auna ya ga cewa ba zai samu nasara ba domin akwai tazara sosai tsakaninsu da barewar. Don haka sai ya bawa Haluf inkiyar cewa su lallaɓa ta bayan barewar su kusanci tsaunin da take a kai. Cikin sanda suka riƙa taku ɗaiɗai a hankali har suka isa kan tsaunin suka hau ta yadda za su iya hango barewar ta baya, amma ita ba ta hango su ba. Cikin hanzari Sarki Sahibul Khairi ya sake ɗana kwari a cikin bakansa, ya saɓe ta iya ƙarfinsa ya saita barewar a ciki, sai ya saki harbi. Kibiyar ta tafi cikin azababben gudu, ko da ta je dab da barewar sai ta tsaya cak a cikin iska ta kasa huda cikin barewar. Ita kuwa barewar sai ta jiyo ta yi arba da Sarki Sahibul Khairi ta ƙura masa idanu kawai. Al'amarin da ya matuƙar baiwa su Sarki Sahibul Khairi mamaki kenan, suka miƙe tsaye jikinsu a sanyaye suka kasa juyawa da baya, kuma suka kasa ƙarasawa inda barewar take. Cikin tsananin tsoro Haluf ya dubi Sarki Sahibul Khairi a lokacin da jikinsa ke karkarwa ya ce, "Ya shugabana, waccan dabbar ba barewa ba ce, aljana ce. Zai fi kyau mu haƙura mu koma da baya domin na fuskanci cewa akwai muggan abubuwa a cikin wannan daji." Kurajin wannan batu sai Sarki Sahibul Khairi ya raka wa Bawa Haluf tsawa ya ce, "Ai ni idan na yi gaba bana baya. Idan ba za ka iya biyo ni ba ka tsaya a nan ka ga abin da zai faru tsakanina da waccan barewar. Idan kuma ba za ka iya tsayawa ka yi kallo ba to ka koma inda muka fito." Ko daga faɗan haka sai Sarki Sahibul Khairi ya zara takobinsa ya ci gaba da hawa kan tsaunin ya durfafi inda barewar take kai tsaye ba tare da shakkar komai ba. Shi kuwa Bawa Haluf sai ya ji kamar ya juya baya a guje, amma sai ya daure ya tsaya domin ya ga abin da zai faru. Har Sarki Sahibul Khairi ya isa dab da barewar, wannan kibiyar da ya harba mata tana nan a tsaye a cikin iska dab da barewar. Da zuwan Sarki Sahibul Khairi gaban barewar sai ya ɗaga takobinsa sama ya kai mata wawan sara da nufin ya tsage ta gida biyu. Ba zato ba tsammani sai ya ga barewar ta rikiɗe ta zama Sarki Barusa riƙe da takobi yana mai kare saran. A sannan ne wannan kibiya ta faɗi ƙasa. Ko da Sarki Sahibul Khairi ya ga Sarki Barusa a gabansa sai ya ja da baya tsorace cikin matuƙar mamaki ya kasa ci gaba da kai masa hari. Sarki Barusa ya bushe da dariyar mugunta ya ce, "Shin kana tsammanin na mutu ne? To ka sani cewa kashe namijin ƙwarai ba ƙaramin aiki ba ne. Duk abin da ke faruwa ina biye da ku ba ku sani ba. Yanzu gashi kun je kun sha baƙar wahala kun ɗauko yariya Alfila a cikin fadar Shamzubal Azuwas, ni kuma zan ƙwace ta salin alin a hannunku ba tare da na sha wahalar komai ba." Ko rajin wannan batu sai Sarki Sahibul Khairi shi ma ya bushe da dariya ya ce, "Ya kai wannan sarki, kai sani cewa wannan mafarki naka ba zai taɓa tabbata ba.
Don haka ina mai baka shawara da ka janye wannan manufa taka, ka koma ƙasarka ka ci gaba da mulki, ka haƙura da iyakar abin da ka mallaka. Idan kuwa ka zaƙe, ina tabbatar maka da cewa za ka iya rasa rayuwarka. Yayin da Sarki Barusa ya ji wannan batu, sai ya sake ƙyalƙyalewa da dariya a karo na biyu ya ce, "Haƙiƙa iska na yawo da mai kayan kara. Tsaya ka ji na gaya maka gaskiya. Abin da duk ya sa na kasa mallakar yariya Alfila, to shine zai sa kai ma ka kasa mallakar ta. Yanzu zan kama ku na yi garkuwa da ku domin Gimbiya Humaira ta kawo mini yariya Alfila. Idan kuwa ta ƙi, sai na hallaka ku, sannan na bi sawunta ita ma na hallaka ta na ɗauke Alfila." Sa'ad da Sarki Sahibul Khairi ya ji hakan, sai abin ya bashi dariya ya ce, "Ya na ji kana cewa za ka kama mu ka yi garkuwa da mu kamar wanda zai kama 'yan tsaki. Shin kana tsammanin kama na a hannunka abu ne mai sauƙi?" Ko da jin wannan tambaya sai Barusa ya murmushin mugunta ya ce, "Yanzu nan kuwa za ka sha mamaki, domin sanin da kai mini na da ne, amma wannan karo na zama murucin kan dutse, ban tashi fitowa ba sai da na shirya." Kafin Sarki Barusa ya gama rufe bakinsa, tuni Sarki Sahibul Khairi ya kurma uban ihu ya ƙara afka masa da nufin su ci gaba da gumurzu. Kawai sai Barusa ya nuna shi da hannu, take wata irin murtuƙeƙiyar sarƙa ta ƙarfe ta nan da Sarki Sahibul Khairi tun daga sama har ƙasa. Ta ɗaure shi tamau, ya zama na cewa ko motsi baya iyawa. Nan fa Sarki Sahibul Khairi ya shiga ƙoƙarin ƙwace kansa ta hanyar amfani da ƙarfin sihiri, amma sai sihirin nasa ya ƙi ya tasiri. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan ya tabbatar da cewa ya kamu. Bawa Halub da ke can ƙasan tsaunin kuwa, ko da ya ga abin da ya faru da shugabansa, sai ya juya ya falfala da gudu da nufin ya tsere, amma sai ya ga wani ƙaton tsuntsu ya sauko ƙasa ya sure shi da 'yan yatsunsa ya mai da shi kan tsaunin inda Sarki Sahibul Khairi ke tsaye a ɗaure. Ko da tsuntsun ya sako shi ƙasa ya faɗo kusa da Barusa, sai shi ma sarƙar sihirin ta kanannaɗe shi ta ɗaure shi ta mau. Ko da faruwar haka sai Sarki Barusa ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya rubuta wasiƙa ya miƙa wa wannan ƙaton tsuntsun da ya ɗauko Bawa Haluf. Shi kuwa tsuntsun sai ya buɗe bakinsa ya karɓi wasiƙar, sannan ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama ya luluƙa a cikin gajimare. Bacewar tsuntsun ke da wuya sai Sarki Barusa ya tafa hannayensa biyu, take gidan dutse ya bayyana akan tsaunin. Sai ga waɗansu irin halittu masu kama da dodanni ba adadi suna fitowa daga cikin gidan dutsen. Sai da suka shafe mintuna masu yawa suna fitowa tare da jerawa sahu-sahu, sannan suka ƙare. Lokaci guda su duka suka yi sujjada ga Sarki Barusa. Barusa ya dubi halittun ya ce, "Ku kama waɗannan fursunoni ku shigar da su cikin gidan nan, ku jefa su cikin kurkuku ku kulle su." Shugaban halittun ya ce, "An gama ya shugabana, shin akwai wani abin bayan wannan?" Sarki Barusa ya ce, "Eh, ina son ku yi gagarumin shirin yaƙi domin nan da waɗansu sa'o'i kaɗan Gimbiya Humaira za ta zo tare da Alfila, kuma na san idan ta zo za ta iya ƙoƙarin hana ni Alfila. Lallai tsakaninmu da ita yaƙi ne mai tsanani, domin sai mun yi da gaske za mu iya samun nasara a kanta." Ko da jin wannan batu sai shugaban halittun ya kaɗa baki ya ce, "Ya shugabana, lallai za mu yi shiri irin wanda ba mu taɓa yin irinsa ba. Ina tabbatar maka da cewa ko gaba ɗaya dakarun duniya ne za su zo su yaƙe mu, ba za su samu nasara a kanmu ba." Gama faɗin haka ke da wuya sai shugaban halittun ya juya ya dubi wasu daga cikin yaransa, su kuma sai suka kama su Sarki Sahibul Khairi da Bawa Halub suka shiga da su zuwa cikin gidan. Ragowar kuwa sai suka koma cikin gidan suka yi ta fitowa da makaman yaƙi suka ci gaba da shirye-shiryen yaƙin. Wannan shine abin da ya faru da Sarki Sahibul Khairi da Bawa Halub bayan sun fita farauta. Sarki Barusa ya sake bayyana a gare su tare da sabon hatsabibanci. A can kogon dutse kuwa, lokacin da Humaira da Alfila suka farka daga bacci, da suka nemi Sarki Sahibul Khairi da Bawa Halub suka rasa. Alfila ta dubi Humaira ta ce, "Ya ke yar uwata, yanzu kuwa ina kike tsammanin Sarki Sahibul Khairi suka tafi?" Humaira ta ce, "Ina kyautata can sun shiga daji farauta ne domin su samo mana abincin kalaci." Alfila ta ce, "Haka ne, amma dai kuwa sun daɗe ba su dawo ba, don gashi rana ma ta fara takewa, na fara jin yunwa." Da jin haka sai Humaira ta zura hannunta a cikin jakarta ta ɗebo dabino, sai ta ga ashe saura guda bakwai kacal. Kawai sai ta miƙa wa Alfila duka ta ce, "Ungo wannan ki ci ko kya rage jin yunwar. In ya so mu ci gaba da jiran dawowar su Sarki Sahibul Khairi." Alfila ta karɓi dabinon ta canye cikin murna, sannan ta ɗaga butar ruwa ta kwankwaɗa. Sai da sa'a 2 ta shuɗe, su Humaira na zaune suna jiran dawowar Sarki Sahibul Khairi, amma shiru babu labarinsu. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin su Humaira kenan, suka yanke shawarar su tashi su bi sawunsu zuwa cikin dajin. Har sun miƙe tsaye suna shirin tafiya kenan, sai suka hango wani ƙaton tsuntsu a can sama ya nufo bakin kogon dutsen da suke ciki.
Cikin hanzari Humaira ta zara takobinta ta fito ƙofar kogon, tana mai umartar Alfila da cewa kada ta kuskura ta fito daga cikin kogon dutsen. Sannan a hankali tsuntsun ya dinga saukowa ƙasa har ya dire nesa kaɗan da inda Humaira ta tsaya, bai yarda ya kusance ta ba. Abin da ya sa Humaira bata afka wa tsuntsun ba shine ta ga wasiƙa a bakinsa. Nan take tsuntsun ya saki wasiƙar ta faɗi ƙasa, sannan ya sake buɗe fuka-fukansa ya sama ya bar wajen gaba ɗaya. Cikin hanzari Humaira ta je ta ɗauki wasiƙar ta warware a lokacin da Alfila ta fito daga kokon dutsen ta tsaya dab da Humaira. Ba tare da ɓata lokaci ba Humaira ta fara karanta wasiƙar a fili kamar haka. Takarda daga Sarki Barusa mai cikakken iko zuwa ga Gimbiya Humaira, ma'abociya addinin Musulunci. Ina mai sanar da ke cewa a halin yanzu ina nan a cikin wannan daji da kike, kuma na kama Sarki Sahibul Khairi da bawansa Haluf. Na tsare su a nan kan ƙaton tsauni wanda babu kamarsa a wannan daji. Na baki kwana ɗaya da yini ɗaya rak ki kawo mini yariya Alfila. Bijirewa wannan umarni daidai yake da salwantar rayukan su Sarki Sahibul Khairi. Idan kuwa kika ki zuwa, zan zo da kaina na hallaka ki na ɗauki Alfila bayan na kashe Sarki Sahibul Khairi. A ƙarshe ina mai miki tuni da cewa ki taho da cikakken shirin yaƙi, domin na tanaji dakaru na musamman masu laƙani da matuƙar ƙarfin gaske. Lokacin da Humaira ta zauna a karatun wasiƙar, sai ta yi jifa da ita cikin tsananin fushi, sannan ta dubi Alfila ta ce, "To menene ya dame ni don Sarki Barusa ya kama su Sarki Sahibul Khairi? Ai ƴan uwansa ne kafirai, ya kashe su kawai. Ya ke Alfila, shiga cikin kogon ki ɗauko mana kayanmu mu ci gaba da tafiya, domin ni babu komai a gabana ba sai na cika alƙawari na kai ki ƙasarku na sada ki da mahaifinki." Yayin da Alfila ta ji wannan batu sai hankalinta ya dugunzuma, ta dubi Humaira cikin tsananin damuwa ta ce, "Ya ki uwata, ina roƙonki da kada ki tafi ki bar Sarki Sahibul Khairi a cikin wannan hali na kakanikayi. Domin ni a ganina idan kika yi haka kin yi babban hasara. Dalili na na faɗin haka kuwa shine ki tuna cewa Sarki Sahibul Khairi ne mai mulkin babban ƙasa mai ɗauke da miliyoyin mutane. Idan har kika ci gaba da jan hankalinsa har kika samu nasara a kansa ya karɓi addinin Musulunci, tamkar kin musuluntar da dukkanin jama'ar da ke ƙasarsa ne. Kin ga kuwa wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Abu na biyu da nake son sanar da ke kuwa shine Sarki Sahibul Khairi yana matuƙar son ki, domin na lura yana yawan yi maki wani irin kallo mai nuna tsantsar so da bege. Shin idan ya musulunta ba za ki aure shi ba?" Sa da Gimbiya Humaira ta ji wannan tambaya sai kunya ya kama ta kuma jikinta ya yi sanyi, domin ta san cewa abin da Alfila ta faɗi gaskiya ne. Humaira ta yi shiru tana tunani har zuwa wani lokaci mai ɗan tsawo. Daga can sai ta dubi Alfila ta yi murmushi, sannan ta ce, "Shikenan ‘yar uwata, na karɓi shawararki. Saboda haka za mu fara shirin yaƙi tun daga yau domin mu je mu ceto rayuwar su Sarki Sahibul Khairi. Yanzu zo ki raka ni cikin daji mu samu waɗansu abubuwa." Nan take Humaira ta kama hannun Alfila suka ruga zuwa cikin daji. Sai da Humaira da Alfila suka shafe sa'o'i a cikin dajin suna saro itatuwa, sannan suka dawo cikin kogon dutsen suka hau fere itatuwan suna yin tsini da su. Bayan sun kammala hakan sai suka kwashi itatuwan suka fito da su wajen kogon dutsen, suka fara kafa mugayen tarkuna suna binne su a cikin ƙarƙashin ƙasa. Wasu kuma suka riƙa ɗana su a sama cikin bishiyoyi suna ƙuƙƙulla su da siraran zarurruka waɗanda idanu ba za su iya ankarewa da su ba. Tun safe da su Humaira suka fara wannan aiki sai da dare ya raba sannan suka kammala, ya zama na cewa sun cika dajin gaba ɗaya da irin waɗannan muggan tarkuna ba adadi. Kuma su biyu ne kaɗai suka san a inda kowane tarko yake. Kai ba ma mutum ba, ko mai ƙanƙantar dabba idan ta yi kuskure ta taka wani gurin sai dai kaga ta afka cikin tarkon, tarkon zai zamo sanadin ajalinta. Bayan sun kammala wannan aiki ne sai Alfila ta dubi Humaira ta ce, "Ya ke yar uwata, yanzu idan Allah ya kai mu gobe, wace irin gudunmawa zan baki a wannan gagarumin yaƙi da zaki yi?" Ko da haka sai mamaki ya kama Humaira ta ce, "Ai kin gama bani gudunmawa tun da kin taimaka min da haɗa waɗannan muggan tarko." Alfila ta ce, "A'a, ina son na yi abin da ya fi haka domin na samu lada mai tsoka irin na shahidai waɗanda suka rasa rayukansu a wajen ɗaukaka kalmar Allah kamar yadda kika bani labari. Lallai a goben ni ma ina son na yi wannan yaƙi tare da ki. Gashi ni kuma ban taɓa kashe ko da ƙwaro da wannan hannun nawa ba, ke hasali ma ban iya sarrafa kowane irin makami ba." Yayin da Humaira ta ji wannan batu sai ta murmushi ta ce, "Kada ki damu ‘yar uwata, da izinin Allah a yanzu zan koya maki yadda ake harba kwari." Nan take kuwa Humaira ta baiwa Alfila baka ta riƙe sannan suka halba ta. Bayan nan sai Humaira ta sassaƙa mutum mutumi na itace ta tsaye da shi a tsaye can nesa kaɗan, ta dubi Alfila ta ce, "Ina so ki jarraba harbin wannan mutum mutumin."
Amma a tsakiyar idanunsa nake son kwarin ya cake. Nan fa Alfila ta samu aikin yi, ta yi ta jarraba cake idanun mutum-mutumin, amma ta kasa. Sai da ta shafe sama da sa'o'i 2 tana ta jarrabawa, sannan daga ƙarshe ta yi nasara. A daidai wannan lokaci asuba ta riske su, ba su kwanta sun yi bacci ba sai bayan sun yi sallar asuba har alfijir ya keto. Ai kuwa suna kwanciya sai bacci mai nauyi ya ɗauke su sakamakon gajiya da ke jikinsu da kuma daɗewar da suka yi a jiyan ba su yi bacci ba. Bayan rana ta take sosai, suna cikin yin baccin ne a cikin kogon dutsen, sai kawai suka ji wani irin gurnani mai ban tsoro. Cikin firgita suka farka. Ai kuwa sai Alfila ta yi arba da wani ƙaton biri tsaye a gabanta. Cikin zafin nama Alfila ta ɗauki kwari da bakanta ta ɗana za ta harbe shi, sai Humaira ta daka mata tsawa ta hane ta. Humaira ta miƙe tsaye ta nufi inda birin yake tsaye ba tare da shakkar komai ba. Suka tsura wa juna idanu shi da ita. Al'amarin da ya baiwa Alfila mamaki kenan, ta fara kiran sunan Humaira tana cewa, "Ki daina kusantar wannan birin, kada ya cutar da ke fa." Ita dai Humaira bata saurari nasihar Alfila ba har ta isa dab da birin ta dafa kafaɗarsa, kawai sai birin ya risina a gabanta yana mai nuna alamun biyayya. Cikin murna Humaira ta waigo ta dubi Alfila ta ce, "Ai wannan birin ba mai cutarwa ba ne a gare mu, domin shi ne wanda ya ceci rayuwarmu ni da Sarki Sahibul Khairi a lokacin da mahaifinsa ya kama mu ya kai mu gidansa ya kulle mu cikin wani keji muka kasa buɗewa mu gudu. Hakika mun samu mataimaki na uku a wannan yaƙi." Ko da jin wannan batu sai fuskar Alfila ta faɗaɗa da murmushi ta cika da farin ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba su Humaira suka shirya wa kansu abincin kalaci suka kimtsa cikinsu. Bisa mamaki sai suka ga wannan birin yana tanɗa baki, don haka sai suka zuba masa abincin suka miƙa masa. Ai kuwa sai ya kama ci sosai tamkar ya samu ayaba. Saboda mamaki sai da abin ya baiwa Alfila dariya ta riƙa ƙyaƙyatawa. Ko da birin ya ga Alfila na yi masa dariya sai shi ma ya kwaikwaye ta ya wangame baki, amma sai dariyar tasa ta zamo abin tsoro domin ta yi kama da kukan jaki. Cikin firgici Alfila ta ruga ya zuwa bayan Humaira ta ɓoye, domin a zatanta birin so yake cutar da ita. Ko daga nan haka sai Humaira ta bushe da dariya, sannan ta dubi Alfila ta ce, "Saki jikinki ya ke uwata, ai ba cutar da ke zai yi ba, wasa yake miki, shi ma kwaikwayon dariyar ki yake yi." Nan take sai Humaira ta kama hannun Alfila ta ja ta zuwa wajen birin, ta kama hannun birin ta haɗa da na Alfila suka gaisa. Birin ya jinjina hannun Alfila yana mai nuna alamun sun zama aboki da ƙawa. Ko daga nan haka sai Alfila ta cika da farin ciki. Nan take Humaira ta shiga cikin kogon dutsen ta yi ɗamarar yaƙi ta sanya makamai a jikinta ta fito. Ko daga nan haka sai ita ma Alfila ta shiga ta ɗauko kwari da bakanta ta rataya. Dama ta tanadi wani ƙarin guntun kwari a cike shi ma ta rataya shi a kafaɗarta. Yayin da wannan birin ya ga su Humaira sun ɗebo makaman yaƙi sai ya fuskanci cewa lallai yaƙi za su tafi. Saboda haka shi ma sai ya sunkuya ya ɗauko waɗansu dogayen itatuwa guda biyu, ɗaya feƙaƙƙe mai tsini, ɗaya kuma ba feƙaƙƙe ba. Ko daga nan haka sai Humaira ta dubi birin ta yi murmushi ta ce, "Lallai kai ma za ka ba da gudunmuwarka a yaƙin ɗaukaka kalmar Allah." Kamar birin ya ji abin da Humaira ta faɗa, ya yi gurnani kuma ya rusuna a gare ta. Humaira ta dubi Alfila ta ce, "Ni ce zan wuce gaba, ke da wannan biri ku bi ni a baya, da inda na sa ƙafa kuma ku sanya naku. Ki wa birin nan jagora, kada ki bari ya wuce ki har mu isa inda za mu je mu ceto rayuwar Sarki Sahibul Khairi. Duk inda na umarce ku da tsayawa ku tsaya komai rintsi da tsanani, kada ku ƙetare umarnina, kin ji ko?" Alfila ta ce, "Na ji yar uwata, in Allah yadda ba za mu ƙetare ba." Kwarajin haka sai Humaira ta karanta waɗansu addu'o'i tana mai neman taimakon Allah, sannan ta wuce gaba ta rufafi cikin dajin tana mai ya fito Alfila da hannu. Ko daga nan haka sai Alfila ta kama hannun wannan biri ta ja shi suka bi bayan Humaira. Duk inda Humaira ta ɗauke sawunta nan Alfila da birin ke sanya nasu, domin kada su taka inda za su taɓa mugayen tarkunan da suka kafa. To kuma daidai nan za mu dakata a cikin wannan shiri. Sai a shiri na gaba za ku ji mu da ci gaban wannan karatu na littafin Sarkin Sarakai, littafi na 4. Sai dai za ku iya sauraron wannan karatu tun daga na 1 har zuwa inda muka tsaya a shafinmu na YouTube mai suna YMB Hausa TV. Sai dai kar ku manta ku danna mana subscribing ta yadda da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu za ku samu.